Dukkan godiyarmu da yabonmu su dawwama gun kamar yabo, manzonmu ɗan Abdu mai babban rabo, baban Mu'azzamin shugaba, jikan Muɗallabi jagaba, manzonmu mai cetonmu ɗa tilo maras tamka, uban ɗakin dukkanin annabawa, shugaba ga mala'iku, na Kalilu jikan Nuhu goyon Aminatu ‘'yar Wahabi, sarkin muminai, ɗa mai biyayya, ɗa abin bi, ɗa fari, ɗa mai kyan hali, ɗa mai kyan halitta, mai kala, wane dala, wane dalan-dalami na gogaggiyar azurfa mai kala, goshinsa fes, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, haƙoransa a jere ras, gemunsa ya cika ya yi daidai ya yi luf-luf ya yi kyau ya nemi kwarjininsa na cika ƙirjinsa, ƙyallinsa na haskakawa idan ya yi murmushi, ga kyan wushirya, ga kalar leɓensa jajir, ga idanunsa gada-gada tamkar farin nono, fari na suƙal, baƙi na suƙiris, ga girarsa a lanƙwashe, gashin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi iska, ya fi na jawiska tsawo da kauri, ƙyalli da sheƙi, walwalin fuskarsa ya fi na tsokaci, hancinsa har baka gashi ɗoɗar mai tudu, fuskarsa mai zagaye, wane rana da wata a haske, haɓatarsa doguwa da wuyansa samɓal da wuyan barewa, kafaɗunsa irin na zaki masu faɗi, ƙarfinsa ya fi na jarumai, damtsensa tamkar munduwa, tafinsa mai taushi tiɓis wane karen miski, yatsunsa zara-zara, farcensa ja da fari kamar zinariya, naman jikinsa a ɗaure, shi ko yana dire, bai zanƙale a tsawo ba, bai yi digis-digis a dirinsa ba, maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma idan ya fitar da shi, kyawunsa shi ne kyau, a gare shi aka fidda dukkan kyau, ɗan Abdu baban Fadima na babu kamar sa, huwa habibi.
Mun gode kenan. Mun gode. Me sunan wannan? Allah sarki.
Akaramukallah.